Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma saduwa da ku a cikin wannan shiri na baƙonmu na mako daga wannan tashar talabijin ta Al'umma TV da ke nan Gusau. A shirye-shiryen da suka gabata kun sha ganinmu da manyan mutane kuma masu kula da wasu al'amura na al'umma daban-daban a cikin wannan shiri. To wannan makon ma, alhamdulillahi, wannan shirin ya samu gayyato a sakataren zartaswa na hukumar kula da al'amuran kiwon lafiya na haɗin gwiwa na jihar Zamfara, wanda ake kira a turance a Zamfara State Contributory Healthcare Management Agency, a taƙaice ZACHEMA, Dr. Abdulkadir Aliyu Shinkafi. Wannan sati shine bakon namu, kuma a halin yanzu ina tare da shi. Dokta, muna maka barka da zuwa cikin Madalla.
Barka juna.
To, Dokta, kamin mu je ga ainihin abinda ita wannan hukuma ta kunsa, muna son a taƙaice ka dan ba mu tarihin rayuwarka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji mai gabatarwa ya gabatar, sunana Dr. Abdulkadir Aliyu Shinkafi, kuma ni ne sakatare na zartarwa na hukumar taimakekeniyar inshorar lafiya tsakanin ma'aikata da gwamnatin jihar Zamfara, wato a turance ake ce ma Zamfara State Contributory Healthcare Management Agency. Wanda in muka yi quoting sunan ya yi mutane sauƙi, ana ce mishi ZAMCEMA. To alhamdulillahi, kamar yadda mai gabatarwa ya nema, ni dai an haife ni a jihar Sokoto a 1987.
A cikin garin Sokoto
A cikin garin Sokoto, a Gwiwa Locust, wanda na fara karatuna a jihar Sokoto, inda na yi nursery, na yi primary 1, na yi primary 2. Zan shiga primary 3 aka samu Zamfara State, wanda muka bar Sokoto da ni da mahaifana da sauran 'yan uwa, muka koma garin Shinkafi, inda muka yi almost wata 6 zuwa 7 kafin mu baro Shinkafi mu dawo a cikin babban birnin jihar Zamfara, wato Gusau, wanda na sake komawa baya aka mayar da ni aji ɗaya. Muka fara har dai Allah ya sa aka gama. Na gama a 2002, wanda daga nan na fara secondary school ɗina a Government Science Secondary School Gusau da take nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wanda na ƙare wannan makaranta a 2008. From there na fara matriculation a ZACAS, wanda na yi tsawon wata 1, wata 2 kafin na samu admission a Donetsk National Medical University a Ukraine, wanda na bar ƙasa Nigeria na tafi can, na yi language ɗinsu na tsawon shekara ɗaya, wanda bancin na gama wannan, result ya fito and I was successful, wanda na yi nasara ga samun wannan sakamako mai kyau, wanda shi ya bani daman ci gaba in je university in fara. Na ƙare university na a 2015.
A can Ukraine?
A can Ukraine. Tsawon na yi almost seven, na yi shekara 7 a can ƙasar, wanda na dawo gida Nigeria, na yi service, na yi housemanship ɗina a Yariman Bakura. Bayan can na gama housemanship, na je na yi service. Immediately na gama service, na samu aiki da National Referral Center for Tuberculosis and Leprosy, wato SAYE Zaria, wanda na yi aiki da su na tsawon wata 6 kafin in dawo Zamfara. Na fara aiki na a General Hospital Gusau, wato wadda aka fi sani a da a Farida General Hospital, wadda daga nan ne Allah ya kawo canjin gwamnati, aka kawo, Allah ya ba mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zama gwamnan jihar Zamfara, wanda bayan an rantsar da shi, ina ɗaya daga cikin muƙaman da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya fara yi, wanda ya ɗauke ni a nan Farida ya kai ni kusa da shi, Wanda na zama ni ne likitan shi da iyalin shi da kuma duka ma'aikatan da suke aiki a ƙarƙashin Government House. Wanda daga baya mai daraja gwamna ya sake sauya mini waje, inda ya kai ni wannan hukumar da muke ciki muke magana a kanta yanzu, wato Zamcema, ko kuma hukumar taimakekeniyar inshorar kiwon lafiya tsakanin gwamnati da ma'aikatanta. To wannan shine dai a gurguje tarihin da zan iya faɗi.
Gaskiya ne. Na'am. Da yake ƙasar waje kai karatunka. Da ka shiga cikin wannan yanayi na zamanka da fararen fata, shin zamanka da su ya ƙara ƙarfafa maka cewa ka dage kai karatu, ko kuma dai ka ɗan ji kamar ka shiga inda baka dai saba da al'amarin su ba? Ya ka ji ga lokacin da kai?
Wato shi aka ce a turanci aka ce "Experience is the best teacher." Wato duk abin da ka yi sabo, to zai zama wani abun al'ajabi gare ka har sai ka sabu da abun nan, za ka ga abu ne wanda Allah ya riga ya tsara shi, kuma rayuwa haka take tafiya dama. A ko da yaushe muna ganin abu sababbi wanda in muka mayar da hankali muka abun ya wuce, to zai zama kamar mun samu wani ilimi ne wanda zai ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwarmu. Ba zan taɓa mantawa ba lokacin da na fara shiga wannan garin, ana sanyi sosai. Daga shiga na airport mun fito.
Da yake su can har kankara tana kankara tana zuba.
Kankara, ko da muka tafi akwai kankara gaskiya sosai. Bancin mun fito a airport, gaskiya na yi niyyar in dawo.
To, baka saba da wannan yanayi ba.
Saboda wannan sanyi da na ji ban taɓa jin irin shi ba, kuma ga kankara. To alhamdulillah dai wa'anda muka tafi da su suka zaunar da mu, suka fahimtar da mu cewa nan da wata ɗaya, wata biyu za ka saba. Kuma haka aka yi, muka yadda, muka je muka zauna, har Allah ya ba mu sa'a muka ƙara wannan language ɗin, muka yi karatu mu, kuma gashi yanzu mun dawo gida Najeriya. To duka zama da su yana nuna zai ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwarmu sosai. Kamar yadda muka sani, su Turawa ko da yaushe su they are straightforward kuma they are focused. Abin da suka sa gaba shi za su ga Yauwa, shi za su tunkara har sai sun cimma nasarar wannan abu.
Shi za su tunkara.
To irin wannan abun duk su ne duk wanda za ka ga ya yi karatu ba Najeriya ba, wanda Allah ya ba iko ya zauna da Turawa, za ka ga ya samo irin wannan mentality ɗin na in ya tunkari abu, to sai dai in dama Allah ya sa abun nan ba zai yiwu ba, amma sai ka ga inda nasarar abun nan ta kai. To wannan shine ɗan abun da zan cewa tsakanin zamana da Turawa.
Na'am. To ashe yanzu in wani mutum mai Ukraine ya shigo nan, sai ku juya harshe. Ba za mu ji abin da kuke faɗi ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Wato ban mantawa akwai lokacin da ake ɗibar mutanen mu na kai su Bulgaria wajen karatu, irin wannan karatu na likitanci. To su ma sai in ji suna cewa in sun je sai sun tsaya shekarar nan ɗaya sun koyi harshen. Shin da shi harshen nasu ne ake karantar da darussa a makaranta? Ba a sa turanci don la'akari da cewa ku daga ƙasar da ta saba da turanci kuke?
To wato abun kashi biyu ne. Shi koyon harshe irin nasu, kamar misali mutum ne ka ɗauko shi, gaba ɗaya rayuwar shi Igbo ya iya ko Yoruba ya iya, ka kawo shi cikin tsakiyar garin Gusau ka aje. Bai san wani yare ba sai nashi.
Sai nashi.
Bai jin wani yare sai nashi. To ka ga ma'amala ko dangantaka da mutane za ta mishi wuya, za ta mishi wahala.
Mu'amala da jama'a, na'am, za ta yi wahala.
To wannan yana ɗaya daga cikin abun da zai sa a fahimtar da kai cewa ya kamata ka koya.
Gaskiya. Na'am.
Ko ba komi, za ka bar aji, wata rana za a yi hutu, ba za ka dawo Najeriya ba, kana nan, to mu'amalarka da mutane, za ka yi magana su gane, za su yi magana ka fahimta. To yana ɗaya daga cikin abun da ya sa. Sai kuma abu na biyu, su suna mutunta yarensu, wanda idan za ka yi karatu da yarensu za ka biya kashi 50 cikin ɗari na kuɗin makaranta.
Na'am. Na'am. Na abin da ya kamata a ce an biya.
Yau wani abun da ya kamata ka biya. Misali in za ka biya ₦100,000, to su za su dawo 50,000.
Sai su dawo 50,000. Na'am.
To ka ji su yadda suke su yi promoting ko su nuna mutane cewa suna girmama harshensu.
Su cewa suna girmama harshen su. Na'am.
Wanda kuma ya zaɓi Turanci, to za ka biya 100,000 gaba ɗaya ba tare da an raga maka wani abu.
Na'am.
To ka ji dalilin da ya sa Har mutane wasu za su ji suna da ra'ayin, suna shauƙin su iya wannan yaren.
Akwai banza ma ai ya kamata a ce mutum ya san harsuna da dama bayan nashi din.
Gaskiya ne.
Gaskiya kam. To madalla. Masu kallon mu, kuna tare da wannan shiri na bakonmu na mako a wannan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau. Kamin mu ci gaba, za mu je hutun rabin lokaci.
Ina kuke 'yan kasuwa, al'umma tana jiran ku. Maraba da Al'umma TV. Domin ta yi shiri tsaf, ku zo ku tallata hajar ku. Maraba da Al'umma TV.
Albishirinku masu kallon mu. Tashar Al'umma TV ta zo muku da wani sabon shiri mai suna Filin Kasuwanci. Ina masu son a tallata musu sana'o'insu? Ku tallata kasuwancinku a kan tashar Al'umma TV domin a san da sana'o'inku a Gusau da duniya baki ɗaya. Ga masu sana'o'in hannu, masu koyar da sana'a, baje koli, duk akan ₦1000 kacal domin dogaro da kai da samun ingantaccen rayuwa. Sai ku garzayo ku sayi kati akan ₦1000 kacal a kuma tashar Al'umma TV. Ina masu son a tallata musu sana'o'insu, muna kuma alfahari da ku. Tare da ni Jamila Umar Musa. Domin ƙarin bayani sai a kira ko kuma a tuntuɓe mu akan wannan lambar: 08148367247.
Al'umma TV, nagari na kowa.
To, Dokta, kashi na farko na wannan shiri, mun ɗan taɓo tarihin rayuwa. Duk da ke nasa akwai abubuwa da dama wanda yake idan za mu zauna kan tarihin rayuwar ne, to ya kamata a ce mun ɗan zakulo su. To amma da yake sauran abubuwa musamman na wannan ma'aikata da kike shugabanta za su shigo ciki, bari mu ɗan shigo ciki kaɗan na cikin wannan hukuma. Ita hukumar taimakekeniyar inshorar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, tsakanin gwamnati da ma'aikatanta ko?
Gwamnati.
Na'am. To, shin ita wannan hukuma, shin menene aikinta? Ganin akwai hukumomi da dama waɗanda aka kafa domin kula da tsare-tsaren kiwon lafiya da gwamnati ta hito da su. To sai ga wannan shi kuma an hito da wannan tsari. Wani ainihin aiki aka ɗora ma wannan ma'aikata?
To alhamdulillahi, ita wannan ma'aikata ma'aikata ce mai ɗimbin tarihi, ba a jihar Zamfara ɗaya ba, a Najeriya gaba ɗaya, ba Najeriya gaba ɗaya ba, a duniya gaba ɗaya. In ba mu manta ba, mahi yawancin mutane waɗanda suke fama da harkar rashin lafiya a faɗin duniya gaba ɗaya, za ka tarar da wasunsu ma'aikata ne. Wanda wani lokaci za ka tarar da rashin lafiyar mutum ta tashi, amma ba shi da ko sisin da zai iya tafiya, ba ma ya kai kanshi asibiti ba, ya ci abinci. To wannan hukuma alhakinta ne na cewa mutane za su riƙa ba da wani tsokaci na albashinsu wanda ita gwamnati za ta cika. Number ɗin ita ce mutum zai biya kashi 15 cikin salarin shi. Amma alhamdulillahi, sauƙin da muka samu, gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya yadda ya aminta na cewa mutane za su biya kashi 3 cikin kashi 15. Wannan sauran kashi 12 ita gwamnati ita za ta cika, don saboda ma'aikatanta su samu sauƙin biyan kuɗaɗe ko wahalhalu da ake yi na biyan kuɗaɗen asibiti. Wannan kuɗi in aka tara su, mutum ko shi na da kuɗi ko ba shi da kuɗi, in rashin lafiyar shi ta tashi ko ta wani nashi, zai ɗauki wannan marar lafiya ko zai ɗauki kanshi ya je asibitin da ya zaɓa don saboda kula da shi. Duk abin da ya kashe, misali ya kashe ₦10,000, to zai biya naira dubu, zai biya naira dubu, naira dubu, 1,000 a maimakon naira 10,000.
1,000. Wato ɗaya bisa goma na abin da
Yawwa, zai biya 1 bisa 10 na abin da ya kashe. To kaga in muka diba, sauƙi ne ya zo muna, wanda shi ma'aikaci dama lalurar da ta fi matsa mishi ita ce ta rashin lafiya. Za ka isko ko akwai abincin, Gashi ya aje, amma rashin lafiya ita za ka ga ba ta da notice, kuma ita ba ta ce ma gobe zan zo ko ban da gobe. Ko wane lokaci ta ga dama in Allah ya rubuta za ta zo. To wannan yana ɗaya daga cikin amfanin ita wannan agency ɗin, hukuma, wanda alhamdulillahi kusan shekara ɗaya tun da na zo wannan waje mutane sun fara cin wannan gajiya. Akwai wanda mutane da yawa an musu tiyata, wasu kuma an musu wani gwaji da ba su iya biya, wani kuma an ba shi magani da sauransu dai haka. To kaga abu ne wanda ya kamata a ce an yaba ma mai daraja gwamna bisa ga wannan ƙoƙari da yi. Sai abu na biyu, in na yi maganan ma'aikata za ka ce to shi wanda baya aiki fa?
Ai muna zuwa, ai ina zuwa nan wurin.
To shi kenan.
Musamman ga irin mu wa'anda muka yi ritaya. To yanzu ita shi wannan taimakekeniyar, shin idan mutum na ma'aikaci, dole dole ne cikin albashin shi sai ya biya, ko kuma sai mutum ya nuna sha'awar ya shiga cikin tsarin sannan ake ɗaukar shi?
Wato Kaga ita doka ba ta Zamfara ɗaya ba, ta ko'ina za ka isko ita doka ce kuma biyarta ake yi. Yadda tsarin yake, duk ma'aikacin jihar Zamfara akwai doka wadda ita ta establishing wannan ma'aikata, ta kafa wannan hukuma, wadda wannan hukuma duk aikin da za mu yi muna dibawa ne daidai abin da doka ta ce.
Ta kafa wannan
Kuma doka abin da ta ce, duka ma'aikatan jihar Zamfara wanda suke a state level ko kuma ƙananan hukumomi, to duka kowa yana cikin wannan tsarin, ba a yi selecting ba. In aka yi selecting, da doka ta ba da damar mu a ce a ɗauki wane,
Ko a ce mutum sai in ya ga dama ya shiga.
Mutum ya ga dama, to haka za mu bi. Amma tsarin doka yadda ya ce, kowa ana so a rage yawa, muddin dai gwamnati na biyan ka albashi, to ka shiga cikin wannan tsarin don saboda a ga yadda za a taimake ka, a rage, a taimaki iyalinka, a rage maka wannan wahalhalu na biyan kuɗaɗe na asibiti.
Muddin dai gwamnati na biyan ka albashi. To gaskiya ko akwai hikima cikin wannan, domin wani in aka ce a ba da dama sai in ya so, to wani ba zai yi ba. Sai dai in rashin lafiya kuma ta zo a kama kamo nan kamo nan a ga yadda za a yi.
Wato shi irin wannan tsari zaka ga in mutum ya zauna ya ilmantar da kanshi ko kuma ya nemi ilimi, ya nemi sanin wannan abu, za ka ga ban tunanin akwai wanda zai ce ba zai yi wannan abun ba. Abu ne wanda mu mun san da zai tausaya ma al'ummar mu, zai tausaya mana ma'aikata, zai tausaya ma duka wani wanda yake faɗin jihar Zamfara insha Allah.
Na'am. To yanzu bari mu zo ga maganar da kaɗan faro ɗazu. Ni na san wani lokaci rashin lafiya ma ta taso mu wanda ya bar aiki, kamar wanda ya ritaya. Misali, ga ba aiki, ga zama gida, ga kila ɗan fenshin ɗin da yake karɓa bai kai kawo ba, ga lalura iyali, ga tunani, ga sauransu, wanda za ga rashin lafiya ta shi komai To shin irin su ba a ɗan dubin yadda za a taimaka musu ga irin wannan tsari?
Ta shigo, gaskiya ne. So
Ko in ce a taimaka mana ga irin wannan tsari.
Kamar da ne matashiya, wato ba abin da za mu ce ma mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun illa mu mishi godiya na irin yadda yake ƙoƙarin ya ga ya taimaka ma al'umma. Alhamdulillahi, yau ko kwana 5 ba a yi ba wanda akwai shiri. Duk wanda za a ce maka yau ya kai ya yi aikin gwamnati har ya kai da ritaya, in ka diba za ka ga ɗan shekara 60 ne zuwa sama. To alhamdulillahi akwai shiri na musamman wanda mai daraja gwamna ya ba da wani kaso na kuɗi, sannan gwamnatin tarayya ta ba da wani kaso na kuɗi wanda aka tara. Shi wannan mai daraja gwamna ya wakilta muƙaddashin gwamnan jiha, Alhaji Sanato Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, muka yi launching ɗin wannan a Mafara, wanda shi ya ba wa duka waɗanda vulnerables ne, wato ba su iya biya, su ba ma'aikatan gwamnati ba kuma ba su iya biya ma kansu kuɗi a ce su shiga cikin wannan tsari, wanda gwamnati ta biya musu wani tiyata da za a musu, wani gwaji da za a yi, ko duka abin da za a yi muku wanda ya shahi kiwon lafiya kyauta ne nasu. Wanda wannan retirees su most of them su ma sun shigo ciki. Akwai mata masu juna biyu, akwai ƙananan yare da ba su wuce shekara 5 ba, akwai manya wanda suka wuce shekara 60 zuwa sama, wanda cikinsu akwai mata akwai maza, to kowa yana ciki. Sannan akwai mutane masu buƙata ta musamman. To kaji inda waɗannan mutane suka shigo ciki, wanda alhamdulillahi Jiya mun rarraba duka ID card ɗin wa'annan bayan Allah da duka wannan groups ɗin da muka faɗi. Kuma kowane lokaci duk wanda aka ba kati zai riƙa zuwa asibiti, da kaje zaka gwada wannan katin ka sha magani kyauta, babu wanda zaka ba ko ficika.
To shi wannan tsarin duk ya game jiha ne ko kuma dai?
Duka jiha.
Duka jiha.
14 local government ɗin.
Na'am. To wato kenan nan ba ma har sai wanda ya yi aikin gwamnatin ba duk da
Ba dole sai wanda ya aikin gwamnati ba, da wanda ya aiki da wanda bai aiki ba, in dai ka faɗa cikin wa'annan category ɗin da an ka lissafa, mu za mu saka ciki, sai kuma ka ci a baka, a yi maka ID card a baka dan ka ci gaba da zuwa shan magani.
To ya irin wannan mutanen za su kai gare ku har su?
Yadda za su kai gare mu, lokacin da za mu zakulo wayannan mutanen, mun yi ta sanarwa, mun ba da sanarwa a FM ta jiha, mun ba da a ta federal, mun je gidan rediyon jiha, mun je gidan TV, NTA da sauransu, mun using jingles, mun yi ta faɗakar da mutane cewa ga category ɗin mutanen da muke so kuma za mu je. Kuma wannan tsarin kafin mu fara shi sai da na tafi kowace emirate da muke da ita a faɗin jihar Zamfara, muka gaida uwayen mu sarakuna, muka faɗa musu wannan abu gashi mai daraja gwamna ya umarce mu da mu tafi mu same su, mu gaya musu ga tsarin mutanen da ake so don su taimaka mana wajen zakulo nan bayan Allah. Akwai limammai na local government da muka yi, na masallatai da muka yi using, wanda su ma sun taimaka mana sosai. Akwai Ward Development Committee da CSOs, wanda duk kungiyoyi ne na ganin cewa an taimaka ma al'umma, wanda duk mun yi using ɗinsu, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ɗebo wa'annan mutane. Kuma alhamdulillah, yanzu haka da muke magana muna da mutum 34,000 wanda muka ɗebo, kuma mun ba da ID card 34,000 da kowace emirate ta da suke jihar Zamfara don mutane su ci gaba da cin wannan gajiya.
Ka fara ba mu bayani cewa a halin yanzu kuna da jama'a waɗanda ba ma'aikatan ba wajen 34,000. Akwai tunanin a ƙara yawan su nan gaba?
Alhamdulillahi, bisa ga ganin hikima da muka saka ta zakulo nan bayan Allah da kuma mutane masu nagarta da muka sa, wanda suka hada da limammai da uwayen sarakuna, mai daraja gwamna ya ƙara wannan namba ɗin ta tashi daga 34,000 zuwa 45,000, wanda kaga abu ne wanda za mu yaba mai daraja gwamna kuma mutanen jihar Zamfara su kansu mu sa su muna godiya bisa ga wannan karamci da mai daraja gwamna yake ma wannan ma'aikata na ganin cewa duka ɗan jihar Zamfara, ba ma'aikacin gwamnati ɗaya ba, da wanda yake aiki da wanda yake business da kowa ya shigo cikin wannan tsari don a taimaka a rage wannan raɗaɗi na biyan kuɗaɗen asibiti da muke ta fama da su a cikin al'umma.
To su kamar yadda tsarin na ma'aikata yake, wanda yake tsari ne mai ɗorewa. Su ma nasu zai ɗore ne ko kuma shi nan na ɗan takaitaccen lokaci ne za a yi, daga baya kuma kila a shigo da wasu?
Insha Allahu, wannan tsari ne mai ɗorewa wanda in muka sa mutane, in shekara ta zagayo ba wai za a cire wanda aka sa ba ne. Mai daraja gwamna ya alƙawari zai ƙara mutane don saboda a ci gaba da faɗaɗa wannan namba ɗin ta mutane cikin al'umma insha Allah.
To a cikin bayaninka ɗazu ka shaida mana cewa kamar ga shi wannan tsarin gwamnatin jiha tana ba da wani kaso na kuɗi, kuma gwamnatin tarayya ita ma tana bayarwa. To shine na so in ji shin kenan kuna da hulɗa da irin gwamnatoci, ƙungiyoyin taimakon al'umma da sauran wasu hukumomi kenan wajen wannan aiki?
Eh, akwai haɗaka sosai tsakaninmu da su wayannan ƙungiyoyi masu taimako. Yanzu nan ma da muke magana, jiya akwai mutanen da muka samu za su zo jihar Zamfara su ba mu taimako. Na ganin na farko, taimakon farko da za su bayar, za su ƙara ilmantar da mu. An ce in kana da kyau ko yaushe ka ƙara da wanka. Wannan mutane mu na yi ta rubuce-rubuce tsakaninmu da su. Za su yi mini email in tura musu. Ba Najeriya suke zaune ba, daga USA za su zo, daga America kenan, wanda ƙungiya ce mai taimakon al'umma sosai sosai a faɗin jihar Zamfara, ba ma faɗin jihar Zamfara ba, a Najeriya gaba ɗaya. Wanda yanzu haka mun yi magana za su zo ran Litinin, za mu zazzagaya da su. Kuma suna so mutanenmu wanda suka ɗan ci gajiyar wannan, za mu ɗan tattara musu su ciki wanda aka yi ma tiyata da wanda suka je suka sha magani, za su ɗan maganganu da su, su ga yadda za su shigo ta wannan tsari. Sannan abu na biyu, akwai request wanda muka yi musu na ganin cewa wannan number su ma sun shigo ciki, sun ƙara faɗaɗa muna Mutanen da za yawan mutanen da Za su amfana a cikin wannan shiri.
Yawan mutanen da za su amfana.
Sannan kuma abu na uku da muka sake requesting, na rubuta musu shi, muna jiran feedback ɗinsu, na cewa akwai taimakon da ya kamata su riƙa yi ma mata a faɗin jihar Zamfara, mu especially matan da suke da juna biyu, wanda mun riga mun san suna neman taimako. Mun neme su da su taimaka musu da kuɗaɗe ko kuma wani abinci ko duk abin da suke iya taimakawa mata masu juna biyu, ko kuma su yi musu package na haihuwa, wanda in kika haihu za a baki kayan yaro ko kuma a baki atamfa da sauransu da haka, which insha Allah kuma muna tunanin za su yi. In suka zo za mu zazzagaya da su don su ga irin yadda mutanenmu suke, kuma su ga yadda ita jihar Zamfara take insha Allah.
To kamar ita hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, wato NHIS, akwai wata hulɗa da kuke da ita tsakanin ku, ko wata taimakekeniya ko wani alaƙa da kuke da ita tsakanin ku?
Eh, gaskiya ka san zan ɗan cika gyara. Yanzu ta tashi daga NHIS ta dawo NHIA. Yes, so ita NHIA gaskiya muna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da ita. Hasali ma zan ce maka kamar mama ce da yaronta. Kaga duk yadda mama ba ta kusa ga yaro, an san da wannan alaƙa ba za ta iya yankewa ba. To wannan alaƙa, muna da alaƙa tsakaninmu da su sosai sosai. Ni kaina nan, bancin mai daraja gwamna ya yi appointing ɗina as executive secretary, na tafi wajen su ya fi so biyar zuwa shida haka, wanda na tafi na nemi alfarmar na cewa su shigo Zamfara, don saboda wannan tsari muna so ya zama tsari mai ɗaurewa, ba abu ba ne wanda za a yi a ce bayan mai daraja gwamna ya ƙare shekarar shi 8 ya tafi, wani ya zo ya rushe tsarin ko kuma wani abu. Na mu muna son tsari wanda in ya zo, mutanenmu dai duka 'yan jihar Zamfara ne mu. Babu wanda aka ɗauko daga Lagos ko wani ƙasa ko Port Harcourt ko Sokoto aka sa cikin wannan tsari. Duka 'yan jihar Zamfara ne za su ci gaba da amfana wannan, which kuma sun yi, sun taho sun turo mutanensu, sun ba mu lecture, har ni kaina sun zaunar da ni an koya mana abubuwa da yawa, wanda kaga abu ne mu an koya mana, mu kuma za mu fita mu koya ma al'umma da sauransu. To kaga akwai alaƙa tsakaninmu da juna sosai sosai.
To da yake duk inda muka tattauna mun yi ta magana kan nasarori da kuka samu. Ban sani ba ko akwai ɗan abin da muka manta cikin nasarorin nan da kuka samu a nan wannan hukumar taka.
To ita wannan hukuma dai nasara ɗaya ce zan ce.
Wadda muka manta da ita?
A'a, ba nasarar da muka mance da ita, amma nasarar gaba ɗaya hukuma ɗaya ce. Wato shi abu dalilin da yasa aka yi wannan hukuma, shi ana yin shi kuma ana ganin nasara, which alhamdulillahi, ko yanzu kafin in fito akwai takardun mutane da yawa wanda aka yi ma tiyata da sauransu, wanda na ce musu in na dawo insha Allah yau zan biya wa'annan kuɗaɗe. To kaga duk lokacin da kake samun wannan, sai dai ka yi ma Allah godiya, nasarori kuma ka ci gaba da addu'a don ɗorewa abun. Amma nasarori alhamdulillah, shekara ɗaya da ta wuce, ko kafin yanzu za ka isko ma'aikata suna ta complain, wani an zaɓan mishi yana Bukkuyum, an zaɓan mishi Yariman Bakura, ko kuma wanda a Shinkafi ka kai shi Ƙaura, nawa ya kashe ya zo ya sha magani.
Rashin lafiya tana da nauyi.
Yawwa, kamin a zo malaria za a baka ɗan Coartem da paracetamol, ko za a ɗaya ma email a ce sai ka baro Gumi ka zo Yariman Bakura, kaga ai ba abun nan ɗinka ba. To yana ɗaya daga cikin tsarin da muka roshe, muka kawo tsarin gaskiya, muka ce duk wanda ya san yana contributing, ka zo ka zaɓi asibitin da kake so a diba ka da kai da iyalinka. To za ka isko yanzu babu wannan complaint na ni daga an zaɓa mini ba inda nake so ba. Ban tunanin akwai mutum guda wanda mu muka zaɓa mishi inda zai tafi. Duk wanda ka gani cikin wannan tsarin, kai ka zaɓi inda kake so a je a diba ka.
To, duk inda aka ce akwai nasarori, dole ne sai an ɗan fuskanci ƙalubale ko ya yake.
Tabbas, gaskiya ne.
To ban sani ba ko kila ku naku labarin daban yake.
A'a, ai shi ƙalubalen da dai muka ɗan fuskanta shine kafin mutane su fahimci cewa ga yadda tsarin yake. Da an kawo hukumar an batta haka nan sake, babu wani wanda ya fito ya yi ma mutane bayani ko kuma ya tafi da kanshi yana faɗakar da mutane cewa gashi. Misali, kusan kullum In ce ina gidan rediyo ko ina gidan talabishin, ina faɗa wa mutane gashi, ina faɗakar da su. Wataran ma in muna live program ina faɗa musu cewa ban so ana kira kawai ana faɗin cewa ai mun yi abu na alkhairi, mun yi abu na alkhairi. Duk inda ka ga abun alkhairi, to dole in ka diba akwai inda zaka ga matsaloli. To a riƙa kiran mu ana faɗa mana ga matsala kaza, saboda shi zai sa mu ƙara gyarawa, ya zamanto abun ya tashi da ƙafafun shi ya tsayu.
Ana don shi zai sa ku fahimci gyarawa,
To kuma alhamdulillah mutane da yawa suna kira, wasu su yi fatan alkhairi, wasu su jawo hankalin mu cewa waje kaza ya kamata a gyara. Kuma alhamdulillah in suka yi zaka ga su, in muka ƙara komawa zaka ji suna bayanin cewa ai gyara kaza, an gyara da sauransu.
An gyara.
To kaga duk yana ɗaya daga cikin nasarorin da sai dai mu gode ma Allah.
To yayi. To yanzu da yake ɗan lokacin da garin bai wuce minti 2 ba ko ɗaya. Akwai wani kira na musamman da kake da shi zuwa ga al'umma?
Wato kira na da nake da shi ga al'umma, na farko dai mu ƙara gode ma Allah da ya ba mu haziƙin gwamna kuma mai kula da al'umma shi, wato Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da Shattiman Daular Usmaniya, Bardan ƙasar Hausa. Wato ko da yaushe in muka kai mishi al'amari wanda ya shafi al'umma da ya shafi wannan ma'aikata, za ka ga yana ɗaya daga cikin mutanen da suke gaba-gaba. In dai ba wani special engagement ba wanda zai hana shi, to shi da kanshi yake zuwa ya yi ko menene za a yi na wannan ma'aikata. Abu na biyu na kira na shine al'umma, muna so duk inda suka ga wani matsala wanda ya shafi wannan ma'aikata, muna da number waya da ake iya kira, kuma mutum zai iya zuwa da kanshi ya kawo mana ƙorafi. Sannan kuma bai yiwuwa kamar misali mutum ya zaɓi asibiti, ya tai asibitin nan a mishi wulaƙanci ko wani abu. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da bana yarda da shi, saboda duk wanda ya zaɓi asibitin ka, meaning kenan ya baka amana.
Ya baka amana.
Yauwa, ya baka amanar kanshi, ya baka amanar iyalin shi. To ban tunanin wannan mutum ne ya yi deserving a wulaƙanta shi asibitin nan. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake kira na cewa in mutane suka ga wannan, don Allah kowace asibiti ce su kira mu ko kuma su taho da kansu su faɗa mana, kuma insha Allah za mu bi wannan kadin mu dan mu ja ma mutum kunne. In bai bari ba kuma mun san hukuncin da doka ta bayar a hukumancen mu hukunta ka. Sannan kuma duk abin da ya kamata doka ta ce a yi, to shi za mu maka insha Allah. To yana ɗaya daga cikin kirana. Sai kirana na uku.
Kuma dama jami'in kiwon lafiya ai an san shi mutum ne mai mutunta mara lafiya da karrama su da yin haba-haba da su don kwantar musu da hankali.
Yawwa, mai mutunta mutane, dan baka san abin da ya sa mutum yawwa, to Don kwantar da hankali da sauransu. Shi kanshi yana sa mutum ma ya ji ya samu sauƙi tun kafin ka bashi wani abu. Kaga abu ne wanda ya kamata mutane duk mu sa tsoron Allah kuma mu diba amana da mutane suka ɗaura mana. Abu na uku, akwai abubuwan da muke rubutawa wanda yanzu haka mun gama rubuta shi kuma za mu raba shi dukkan ma'aikacin jihar Zamfara wanda yake cikin wannan tsari, za mu ba shi kwafi ɗaya. Mun yi kwafin da Turanci, mun yi da Hausa. Duk wanda mutum yake ya zama ya fi iyawa zai karanta don ya ga menene a hukumar take ciki, sannan menene shi an right ɗin shi, sannan menene right ɗin asibiti, sannan me yake iya yi, me abba ya yi. Duk mun rubuta su cikin wannan, wanda insha Allahu kowane lokaci za mu iya kai ma kowace MDA da take a jihar Zamfara don ta raba ma ma'aikatanta don su samu ilimi na wannan inshora insha Allah.
To masu kallon mu, gashi mun ɗauko da bayanai game da ita wannan hukuma, kuma ga lokaci ya kawo jiki. Saboda haka Dokta, muna godiya ƙwarai da ka karɓa gayyatar muka zo a cikin wannan shiri. Muna fatar Allah ya mai da kai gida lafiya. Madalla. To amma da shi kan shi da waɗanda suka rako shi da dukkan ma'aikatan wannan gidan talabijin na Al'umma TV, Ibrahim Sani Gusau ke cewa sai wani lokaci.